Turawan mulkin mallaka da suka zo kamar sun kasa Najeriya ne kashi uku. Inyamurai, Ibo sun kwashi kaso mai tsoka wajen ƙere-ƙere da harkar kasuwanci, ba kamar su a Najeriya. Yau, inda Inyamurai za su rufe shagunansu na sai da spare part na tsayon wata 3, spare part na duk ɓangarorin, to Allah kaɗai ya san yawan motocin da za su tsaya ba su aiki. Allah kaɗai ya san matsalar da za a samu akan wutar lantarki, injina na niƙa da sauran abubuwa duk da su suke sai da spare part ɗin. Sun kwashi wannan kasan. Yarabawa sun kwashi kaso mai tsoka wajen ilimin zamani, ilimin boko mai zurfi ta harkar kuɗin kasuwanci. Mu kuma 'yan arewa mulki ke hannunmu tun zamanin su Sardauna. Mulkin nan abin da ya rage mana kenan a hannunmu. To idan muka yi kuskure, wannan mulkin da ya rage mana, in muka yi kuskure muka ɗauki mulkin muka miƙa ma kudu, to mun zama fan-fan-fan ta bakin yara. Ba komai a hannunmu, mu ba kasuwancin, mu ba kuɗin, ba ilimin bokon mai zurfi irin nasu, kuma ba mulkin. To mu yi hattara. Ba muna ta murna ba an samu mai a Bauchi? To bari in tunatar da ku in kun manta. Ai a zamanin Abacha aka fara tono wannan man da ake magana. Wani shugaban ƙasa da ya biyo baya ya sa aka binne ramukan. Kun manta da wannan. Umaru Musa Yar'Adua, Allah ya ji kanshi ya gafarta masa, da ya zo ya fara tono man Borno, ya kuma fara ƙoƙarin jawo teku zuwa arewacin Najeriya. Kan man da ya fara ƙoƙarin a tono ne a Borno aka haifar da Boko Haramun da gangan, set up ne, da gangan aka haifar da Boko Haram, da gangan suka kama wa'inda ke haƙan man Turawa, suka kakkashe wasu, suka ɓoye wasu. Daga nan aka fara Boko Haram a Najeriya. Duk kun manta da wannan. To wallahi billahi ko kafara ba zan ba in na rantsuwa. In kuka yi kuskure kuka zaɓo wanda ba ɗan arewa ba, wallahi billahi hatta wannan man da kuke tunani ba za a ci gaba da tono shi ba. Ku yi hattara, ku yi hattara, ku yi hattara. Kuma wai meye dalilin da duk sanda wani shugaban ƙasa musulmi ya zama mai mulki sai an yi attempting ɗin kashe shi, amma wanda ba musulmi ba zai yi mulkin shi ya gama, ba inda za ka ji an yi attempting ɗin kashe shi? An kashe Sardauna, an kashe Tafawa Ɓalewa, ƙarewa saboda wulakanci a Land Rover aka ɗaura Tafawa Ɓalewa ana jan shi a ƙasa har Allah ya zare masa rai. An kashe Murtala Muhammad. An yi attempting ɗin kashe General Ibrahim Badamasi Babangida yana shugaban ƙasa. Sai da aka wuni ana gwagwarmaya. Allah ya sa kwanan shi na gaba. Shi kanshi Abacha ana kyautata zaton guba aka sa mai. Shi ma Umar Musa Yar'Adua haka ake zato. Shi ma General Muhammadu Buhari Allah ne ya tsare shi. To, kai yanzu ku dubi yadda Peter Obi ke bi church by church, church by church yana campaign. Kuma duk inda ka je ka bincika ka gani, ko da wasa ka je wajen wani Ibo za ka sai kaya, ka bujiro mai da zaɓe, ko ya faɗi maka ko bai faɗi maka ba, Peter Obi zai zaɓa. Ka je wanda kake huɗar kasuwanci ko ma'amala da shi Bayarabe, ku fara tattaunawa ka ji, nashi zai zaɓa. Amma kai Bahaushe baka da basira, kai baka da tunani, kai baka da hankali, kai baka da hangen nesa. Kullum muna nan a gidan jiya, Su Sa'adu Zungur sun faɗakar da mu, su Aminu Kano sun faɗakar da mu. Yanzu da aka zo aka ware Abujan nan, aka ce nan za a yi hedikwata, da aka turo likitocin kudu suka zo suka duba, sai suka ce wai akwai ƙudan tsando a gurin. Kila kun manta da wannan. Akwai ƙudan tsando mai sa dundumi, in aka dawo da hedikwata Abuja za a samu makafi da yawa. Malam Aminu Kano ya ce ba komai, ba komai, a yi mana haka nan. Da mun samu ɗan jagora, duk su riƙa yi mana jagora. Haka aka yi hedikwata, zuwa yanzu ba a samu wanda ya makance ba. Kila kun manta da wannan. Malam Aminu Kano ya ce Najeriya, amma kowa ya san gidan uban shi. In ba ka da basira, bari in ɗauko maka dattijo daga cikin dattijan Arewa. Ɗan masanin Daura, Alhaji Sani Zangon Daura, kwanan nan ya fitar da maganganu biyu. Wasun kuna tabbata duk sun ji magana. Ya yi mana hannunka mai sanda, ya ma fito fili. To da yana faɗin wannan magana sai na tuna wani abu. Yana minista na agric shi Alhaji Sani Zangon Daura, yana minista na agric, an sa doka cewa babu wanda idan shugaban ƙasa ya riga ya shigo, ba wanda zai sake shigowa. An sa wannan dokar. Shikenan wani Bayarabe ya shigo, ya zo ya samu shugaban ƙasa ya ce akaro, suka yi Yarabanci aka wuce. Can sai Bola Ige, bayan sun su ɗan masani an tsare su ba su a basu sun shigo ba, sai Bola Ige ya shigo. Dattijan cikinmu 'yan boko za su tuna an yi wannan. Sai Bola Ige ya shigo, aka yi suka yara suka yara, ya je ya zauna. Sai Alhaji Sani Zangon Daura ya shigo, yana shigowa aka daka mai tsawa, aka ce koma. Ya ce ba zan koma ba dan abu kaza kaza, dan ni ina ɗan arewa, wancan yana Bayarabe, ka ƙyale shi, ni ka ce to billahi lazi ba a isa ba. Bayan an fito an yi wannan ne ya zo ya rubuta resignation. Kun manta Usman Jibrin, Allah ya gafarta mai, lokacin da aka yi yunkurin rage ƙarfin FRCN, ya ce wallahi da a rage ƙarfin FRCN ɗin nan sai dai ya bar mulki. To wannan duk tunatarwa ne gare mu, don mu Sardauna ya ce dama shi matsalar ɗan arewa kana mai yaƙi ne yana yaƙakka. Duk zagin da za a yi mana za mu ci gaba da faɗin wannan. Duk zagin da wani zai mana za mu ci gaba da faɗin wannan. Fa satazkuruna ma aqulu lakum. Wallahi za ku tuna abin da muke gaya muku. Su Sardaunan nan su suka yi mana jami'ar Ahmadu Bello University. Su suka yi aviation don a koyar da yaran mu tuƙin jirgin sama. Su suka yi Kongo don a koyar da lauyoyi. Su suka yi ABU Teaching Hospital a Kaduna da Zaria don a samu ƙwararrun likitoci. Suka yi wajen recruitment na sojoji. Suka yi military school don abin da ya shafi horar da yara, abin da ya shafi harkar tsaro. Suka yi NNPC da Gaskiya Ta Fi Kwabo, New Nigerian Publishing Company a Zaria da gurin sai da littattafan Gaskiya Ta Fi Kwabo. A nan Kaduna, ko in ce a Jaji, suka yi wajen horar da manyan jami'an sojoji a Jaji. Suka yi NDA a nan Kaduna, suka yi Air Force Base don a horar da ainihin sojojin sama. Suka yi Kaduna Polytechnic don a samu injiniyoyi. Suka yi DIC don abin da ya shafi kera makamai. Suka yi New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kwabo a nan dan jaridu. Suka yi FRCN da talabishin don a faɗakar da mu duniyar Najeriya mu san halin da muke ciki. Suka yi Police College, suka yi Kainji Dam don wutar lantarki, suka yi Bank of the North don abin da ya shafi harkar kuɗaɗenmu. Yau inda za ka je kai bincike, mafi rinjayen bankunan nan na Najeriya a yau, mafi rinjayen hannun jarin na 'yan kudu ne. Amma muna nan muna yaƙar kawunanmu. Yanzu dubi abin da ya faru. A ƙarshe ku dubi abin da Ndume, Sanata Ndume ya faɗi. An ware, shugaban ƙasa ya ware kuɗi over trillion don a rabawa masu ƙananan sana'antu, masu sana'antu. Over trillion, amma mafi rinjayen kuɗin nan a kudancin Najeriya aka rabe su. Ina yafi yawan talauci?
Shugaban ƙasa duk abin da ya kamata yi gwargwadon ikon shi ya yi. A ƙarshe, muna fatan Allah mai girma da ɗaukaka ya sa in kunne ya ji, jiki ya tsira. Ina alfahari, ban gushe ba, a gaban Sheikh Abubakar Gumi na fara koyon wa'azi. Yau ina wa'azi sama da shekara 35 zuwa da bakwai. Wallahi billahi babu wani mahalukin da muke jin tsoron mu kasa faɗi mai gaskiya, kowaye shi, wallahi ba shi. Ni salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da zuri'armu, Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu, Allah ka hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana, Allah kai mana taimako, kai mana jagora. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.